Shi sa ake son in mutum ya zo zai mutu, a samu mutanen da suke masu kamala, masu ilimi, wanda suka san yadda ake wa mutumin da ya kusan mutuwa, su tsaya a kusa da shi. Ba ko ake so ya tsaya a kusa da mutum ba, ba 'yan kallo ba. Akwai wanda ya ga mutum alamar zai mutu, shi kallo yake yi. A wannan zamanin ma na fitina yanzu, wani sai ya ɗauki waya, sai ya ɗauki hoton mutum, gashi kana bige-bigen zaka mutu ko kana fitar da wani sauti ko waye, sai a ce kawai shi kenan, sai a ɗauki mutum ko sai a ce ga wani nan zai mutu. So wannan duk yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye su. Za a saka mutum a kabari, wasu mutane su zo da kyamara suna haska kabari. Ya za a saka mutum a cikin kabari? Abin da ake so a yi alhini. Me yasa za ka tura mutane ga mutum zai mutu, ko ga mutum za a saka shi a cikin kabari, ko kuma mutum ba shi da lafiya yana kwance, a yanayinsa ba shi da kyan gani, amma sai a ɗau hotonsa? Wani ma saboda rashin tarbiyya sai ɗauko hoton babansa fa, ya ce ga babana ba shi da lafiya, ku yi masa addu'a, a cikin yanayinsa gashi ba shi da kyan gani. An ce da rashin lafiya da mutuwa suturta su ake yi. Ana son a kwaza mutane wane ya mutu domin a zo a yi masa sallah, a yi masa addu'a, amma ita mutuwa su ake a suturta ta. Shi yasa ba kowa da kowa ake son ma ya shiga yadda ake wanke gawa ba, sai wanda abin ya shafa. Za ku ga Annabi sallallahu